To wannan yana cewa ko yanda muridai suke zuwa kullum sun gamu da shehi cewa a yi musu tajdidi, alhali suna cikin ɗariƙa wurin shekara 30, ko wannan.
To ai tajdidi ɗin nan bisa kyautata zato ne da kuma rashin kyautata zato ga rai.
Na. Na.
Mutum yana cikin abu, wataƙila kullum yana masallaci, kullum yana sallah.
Na.
Amma yana da hankali zai tuna, kai, sallar nan ina yin ta kullum, yanzu babu wani kure ko sau ɗaya cikin kayana wannan.
Allah.
Ai ba za a rasa kuskure ba.
Na.
Saboda haka da zai samu ya ta hanyar ibada da zikiri da nafilfili zai mai gurbin ya fi masa.
Na.
To shi ɗariƙa dai ka san sharaɗinta kaza kaza kaza.
Na.
In kana ji a ranka ka yi wani rashin, wato ka tozarta wani sharaɗi.
Na.
To a nan za ka yi tajdidi.
Na.
Amma in kuma baka tozarta komai ba, tajdidi bai zama wajibi a kanka ba. In ka yi ba komai, kamar alwala ne, ka san kana da alwala, lokacin sallah za ka tashi ka jaddada alwala don ka samu nurun ala nur.
Na.
Ban gane ko?
Na.
Wannan shine abin da yake faruwa na tajdidi.
Na.
Amma tajdidi ka san kashi biyu.
Na.
Tajdidi mutumin da ya bar ɗariƙa bayan ya bar sharuɗanta, bayan ya yi shakka a zamanin nan masu wa'azi masu ɓata abubuwa da yawa sun sako shakka a zuciyarsa ya bari, sannan yana so ya dawo. To wannan ya kamata ya bayyana a dalilin ya sa shi, don a wajen Shehu Tijjani irin wannan ba za a jaddada masa ba.
Na.
Amma in an jaddada masa ba komai, amma dai irin shi wanda zai saurari magana maƙiyi ba za a yi aiki da lamarin shi ba.
Na.
To tajdidi ya kashi biyu, kashi ɗaya dai irin na abu alwudu ala alwudu nurun ala nur.
Na.
Na biyu kuma wanda na ga maka na ƙasa.
Na.
Sai dai kuma mutumin da wata juma'a ta wuce shi bai yi zikiri ko bai yi wazifa abin da, to wannan tajdidi ya zama haƙƙi ne a kansa ya yi shi.
Na.
Mutumin da ya bar wasu abubuwa sharuɗanta.
Na.
Wannan ba komai ya yi tajdidi.
Na. Masha Allah.